Allah. Kun san idan mutum mutuwa ya zo masa, mutuwa akan fara cire ran mutum ne daga yatsun farcensa. Daga nan ake fara zara rai, ana tsamewa, ana tsamewa. Malamai suka ce abin da ya sa aka fara zare rai daga kafan mutum, sabila da idan mutum aka bar kafansa zai tashi yayi ta gudu, yayi ta gudu, sabila da abin da yake gani. Shi yasa ake fara zara rai daga kafa, sabila da ba za ta iya gudu ba, har sai an zo an zare daga gashin kansa da ƙwayoyin idonsa. To nan ne da ka ga idon mutum sun gwaggwale, saboda ya bi ran da kallo, saboda ran ita ce jauhara, ita ce wato ainihin fawon da yake rayuwa da ita, ita ce mafi soyuwa ga jiki wannan ran, sai ya bi ran da kallo. To a wannan wajen kuma rayukan muminai sai a musu kashafi, sai suna ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lokacin ransu yana tafiya, su kuma suna mushahada, suna kallon manzon Allah. Allah Ubangiji ya nuna.